Assalamu alaikum, Haske Biyu kashi na 5. Amma a haka ta ɗauke mu ‘'yan uwanta, shine yanzu dan wannan ya faɗa miki ƙarya da gaskiya zaki ɗaga hannu ki mare ta? Kin bani kunya Di Jamila, ta kai ƙarshen tana sakinta. Ta juya da gudu ta bi bayan Safa, amma tun kafin ta ida sauka saman ta ga motar Safa ta bar school ɗin da mugun gudu. Tsaki ta ja kafin ta juyo ta koma library. Bata tsaya bin ta kan Di Jamila ba, ta ɗauki bag ɗinta ta bar wajen ita ma. Tana tafiya Mansur ya ce wa Di Jamila, "Kar ki ga laifinsu don Allah, ya kamata ki je ki ba Safa haƙuri marin da kika mata, ko ba komai ƙawarki ce, kar ki bari don soyayyar mu ku rabu, please." Murmushi Di Jamila ta yi kafin ta ce, "Shikenan, yadda kake so haka za a yi, yanzu dai tashi ka zauna, ka sha ruwa, kar a je ko ta ji ma ciwo." Tana kai ƙarshen ta taimaka mishi ya tashi zaune saman kujera, yana dafe da ciki sai faman nishi yake yi kamar macen da ke naƙuda. Ɓangaren Safa kuma, tana barin school ɗin kai tsaye gida ta nufa. Tana shiga gidan bata tsaya wani ɓata lokaci ba, ta cillar da jaka ɗinta tsakiyar falo. Ta haye sama kai tsaye game ta shiga, ba tare da ta saka safa ba. Ta kama jaka ɗin Boston ta fara kai mata duka da hannayenta duka biyu. Sai da ta ɗauki wajen awa ɗaya tana abu guda ba tare da ta sani ba. Sai da ta gaji iya gajiya sannan ta bari ta fito game ɗin. Ta shiga bedroom ɗinta, kai tsaye toilet ta wuce. Jim kaɗan ta fito sanye da rigar wanka ta wuce dressing room. Bata ɗauki wani lokaci ba ta fito sanye da wata gown zuwa cinya navy blue mai bala'in kyau. Ta saki wannan kyakkyawan gashin ta har tsakiyar bayanta, sai tashin ƙanshi take. Bedroom ɗin baki ɗaya ta fito. A hankali take takowa sama har ta sauko ƙasa, nan ta ga jaka ɗinta a tsakiyar falo. Ɗaukar jaka ɗin ta ta ajiye saman sofa kafin ta nufi dining room ta shiga kicin. Tana sallama ƙasa-ƙasa. Nan ta isko Balki tana girki. Ƙarasowa cikin kicin ɗin ta tana faɗin, "Balki, ina kayan da nace ki sayo min?" A razane Balki ta jiyo tana kallon ta, don ta san da wuya Safa ta dawo wannan lokacin. Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ce, "Sannu da zuwa, madam. Na sayo duk abin da kika buƙata, bari na ɗauko miki." Ta kai ƙarshen tana nufar wajen durowa na sama ta buɗe, ta fiddo wani katon madaidaici ta ajiye saman wata tebul. Ƙarasowa wajen Safa ta yi kafin ta buɗe katon ɗin ta fara fidda abubuwan da ke ciki ɗaya bayan ɗaya tana ajiyewa saman tebul ɗin ta fara aikinta. Bayan wasu awanni, kwance Safa take saman doguwar sofa, ta ɗaura hannunta ɗaya saman kanta, ɗayan kuma tana danna remote tana sauya channel. Tana haka ta jiyo wayar tana ruri alamun shigowar saƙo. Ɗan ƙaramin murmushi ta yi kafin ta kai hannunta ta ajiye remote ɗin saman tebul ta ɗauki wayarta. Kallon screen ɗin ta tana karanta saƙon. "Good morning, Mrs. Safa." Shi ne abin da ke rubuce. Ɗan ƙaramin murmushi ta yi kafin ta yi reply da "Good morning, Mr. Musaddiq." Sai da aka ɗauki lokaci kafin ta ga an yi mata reply. "Me kike yi da wayarki a wannan lokaci? Ko ba a cikin aji kike ba?" Ɗan ƙaramin tsaki ta ja tana kau da kai gefe. Sannan ta maida wayar saman tebul ta ajiye, ta ɗauki remote ta ci gaba da sauya channel. Ta ɗan jima a haka kafin wayar ta ta fara ruri alamun shigowar saƙo. Amma bata duba ba, jim kaɗan wani saƙon ya ƙara shigowa. Yanzu ma bata ɗauka ba, sai ma lumshe idanunta da ta yi alamun bacci take ji. Bata jima da lumshe idanunta ba wayarta ta fara ringing. A hankali ta buɗe idanunta, ta kai hannu ta ɗauko wayar tana kallon screen ɗin. Sai da kiran ya tsinke bata ɗaga ba. Tana kallon screen ɗin har wani ya sake shigowa. Sai da ya kusa tsinkewa sannan ta ɗauki kiran. Ta sa wayar a handsfree ta ajiye a saman cinyarta. Sannan ta kai hannunta ta ɗauki remote tana yin sallama a hankali. Sai da aka ɗauki lokaci kafin a amsa mata sallamar cikin wata zazzaƙar murya cike da nutsuwa. Daga jin wanda ya amsa sallamar nan baya son yawan magana. Ɗan ƙaramin murmushi ta yi jin wannan muryar tashi, ba ƙarya ta yi mata daɗi. Can kuma sai ta ce, "Mr. Musaddiq, lafiya ka kira ni?" Yanzu ma sai da aka ɗauki wajen minti 1 kafin ya ce, "Please, ki yi magana da Turanci, bana jin Hausa." Ya faɗa da Turanci. Ɗan zaro idanu Safa ta yi cike da mamaki ta ce, "Ba ka jin Hausa amma ka iya amsa sallama da Hausa?" Shiru bai amsa mata ba. "Da kai nake magana," ta sake faɗa jin an yi mata shiru. Sai da ya ɗan jirkinta kafin ya ce, "Ni musulmi ne shi yasa." "Ah, kenan kai Balarabe ne," ta faɗa cikin zolaya. "Cikakken Bahaushe ne ni," ya ba ta amsa cikin sanyi. Ɗan zaro idanu Safa ta yi tana faɗin, "What? Bahaushe fa? Kuma baka iya Hausa ba? No, gaskiya ba zai yiwu ba. Ban yarda da hakan ba." Shiru ya bai ce mata komai ba, ita ma bata ce mishi komai ba, har sai da suka ɗauki wajen minti 10 a haka kafin ta jiyo zazzaƙar murya ɗin shi yana faɗin, "Ban taso cikin Hausawa ba. Duk da haka, mom and dad ɗinka suna jin Hausa, why ba su koya maka ba?" Ta kai ƙarshen tana saukowa da ƙafafunta ƙasa. Yanzu ma sai da ya ɗauki lokaci kafin ya amsa mata da cewa, Sun so su koya min amma na ƙi. Why? Zan kira ki anjima. Yana gama faɗar haka ya katse kiran ba tare da ya ji amsar ta ba. Kallon sikirin ɗinta ta yi, bata san lokacin da ta saki murmushi ba. Ko ba komai ya iya magana kuma yana da natsuwa. A hankali ta koma jikin sofar ta kwanta. Tana jin yanayi mai daɗi na ziyartar ta lokaci guda. A haka har lokacin sallah ya yi, ta tashi ta koma bedroom ɗinta. Abuja, Kuje Prison. Zaune yake saman wani benci cikin harabar prison ɗin. Yana ɗaga kanshi sama, ya lunshe ido, ya saki wani murmushi. Yana haka Bashir ya mishi sallama yana faɗin yayi baƙo. Ba tare da ya buɗe idanun shi ba ya ce, "Bashir, na faɗa maka in dai wancan mutumin ne ku daina barin shi yana shigowa." "No sir, ba shi ba ne. Ina ga wanda kace zai fitar da kai ne daga gidan nan." Murmushi mai ɗan sauti Marwan ya kafin ya sauko da kanshi slowly. Ya buɗe ya kalli Bashir ya ce, "No, ba shi ba ne." Ya kai ƙarshen ya miƙe tsaye ya fara takawa ya gaba. Da sauri shi ma Bashir ya juya bi bayan shi suka nufi inda ake kawo ziyara. Bakin shi ɗauke da sallama, can ƙasan maƙoshi ya shigo ɗakin. Ya nufi kujera ya jingina bayansa, ya saka hannayen shi a aljihu yana sakin wani makirin murmushi. Yana kallon wanda ya zo ganin shi. Wani murmushi Sami ya saki kafin ya ce, "Bro, ya kake?" "Kamar yadda ka gani ban mutu ba. Kamar yadda ka gani ban mutu ba," ya faɗa a taƙaice. Ƙara fafaɗa murmushinsa Sami yayi yana faɗin, "Haba bro, daga tambaya? To ina lafiya, shikenan. Haka ya kamata ka ce. Na ji, faɗa min me ya kawo ka wajena yau? Ko ka zo ne ka min dariya kamar yadda ka saba?" Ya kai ƙarshen yana ɗaga mishi gira guda. A tare suka bushe da dariya kafin Sami ya ce, "Kai bro, wai har yanzu ba za ka daina wannan tsagar da kake ba?" Tsagaita dariyar shi Marwan ya kafin ya ce, "To ya kake so na yi? Kun kawo ni gidan tantire, dole na koyi tsaga. Yanzu faɗa min, ya su momi suke?" Murmushi mai ɗan sauti Sami ya kafin ya ce, "Suna nan lafiya. Ka san wani abu ma?" Girgiza mishi kai Marwan ya alamun a'a. "Ka kunnen ka ji," ya faɗa yana ɗan gusowa. Ba musu shi ma Marwan ya matso, ya miƙa mishi kunnen shi, sannan Sami ya raɗa mishi wani abu. Ban san abin da ya faɗa mishi ba, kawai sai ganin shi na ya saki murmushi har sai da ya lunshe idanun shi slowly ya buɗe su. Komawa suka yi suka zauna saman kujera ɗinsu, suna kallon juna, an rasa mai cewa wani abu. Sai can kuma Marwan ya ce, "Wallahi Sami ka cika ɗan sa ido." Dariya Sami yana miƙewa tsaye ya ce, "Dole na sa ido mana, muna nan sake da baki, sai dai kawai mu ji an kawo mana katin aure. Ni zan tafi, sai na dawo." Ya kai ƙarshen yana barin ɗakin. Ɗan ƙaramin murmushi Marwan ya kafin ya juya kalli Bashir ya ce, "Wallahi ka yi hankali da yaron nan, mugun ɗan sa ido." Ya kai ƙarshen yana miƙewa tsaye ya fara takawa ya bar ɗakin. Bin bayan shi Bashir yayi yana ‘yar dariya. Ya rasa dalilin da yasa kullum yake bala'in son Marwan kamar ‘yan uwan shi na jini. UK London. Misalin ƙarfe 10 na dare. Wani tamfatsetsen falo ne mai bala'in girma da kyau. Falon yana da bala'in haske duk da cikin dare ne. Wani kendir ne fari ƙal mai bala'in kyau. Ga hasken kuma sai ka rantse da Allah rana ce. Komai na cikin falon daga red sai white colour. Gaskiya ya haɗu iya haɗuwa. Dan daga gani ba ƙananan kuɗaɗe aka kashe cikin gidan ba baki ɗaya. A hankali yake takowa sama, yana sanye da kayan barci ash colour masu bala'in kyau da laushi. Takowa yake a hankali kamar an mishi dole. Daga gani ka san cikin magagin bacci yake. Kicin ya nufa, ya buɗe firij, ya ɗauki gorar ruwa guda ɗaya sannan ya fito kicin ɗin. A falo ya tsaya ya zauna saman luntsatsun sofa, sannan ya buɗe gorar ruwan ya kai baki. Yana tsaka da shan ruwan ya jiyo wayar shi na ringing. Sai da ya ida shan ruwan sannan ya sauko da gorar ruwan ya rufe ya ajiye ƙasa. Sannan ya kai hannu cikin aljihun shi ya fidda wayar. Bai tsaya duba ya ɗauki kiran ya kai kunne yana murmushi ya ce, "Hello." Sai da aka ɗauki lokaci kafin ya jiyo wata zazzaƙar murya yana faɗin, "Yanzu zan shiga jirgi zuwa Koriya. Ka shirya, nan da 3 days zan dawo. Ranar Monday za mu tafi Najeriya." Ƙara fafaɗa murmushin shi Ammar ya yi kafin ya ce, da gaske yake? Bai ƙarasa maganar shi ba ya ji kiran ya tsinke. Sauko da wayar yayi yana ɗan murmushi ya ce, "Kai dai ka sani, ba dai ka yarda mu je ba, za ka ga abin da zan yi maka." Yana gama faɗar haka ya miƙe ya nufi sama ya haye. Najeriya, Kaduna. Safa a hankali take taka a hankali take saukowa daga sama, kanta a sunkuye tana latsa wayarta. Tana sanye cikin wando palazzo red colour da t-shirt mai dogon hannu white colour. Ta saka ɗan ƙaramin hijab zuwa ƙirjinta, shi ma red colour. Ta saka wasu takalma a ƙafafunta farare ƙal kamar ba a taka ƙasa da su. Ita dai duk kayan da za ta saka sai ta yi musu dressing code, bata iya saka kaya barkatai haka ba, tai ta harhaɗa colours. Sai da ta sauko sama ɗin sannan ta nufi tebul ɗin tsakiyar falon, ta ɗauki jakarta da ke sama. Ta buɗe ta saka wayarta a ciki sannan ta rataye jakar. Ta ɗauki key ɗin motar ta sannan ta juya ta fice falon. Kai tsaye parking space ta nufa. Ta shiga motar ta.
Ta kunna ta bar gidan da gudu. Cikin abin da bai fi minti 5 ba ta iso university ɗinsu. Ko da ta shigo bata wani shiga class ba, kai tsaye library ta wuce, dan ita dama wajen Hauwa ta zo ba wajen lectures ba. Kamar ko ta sani, tana shigowa library ɗin ta hango su zaune ita da Jamila, kowacce tana riƙe da littafi ɗinta tana karantawa. Suna haka Hauwa ta ga an ajiye mata wasu akwatuna guda biyu a gabanta, duk farare, amma ta sama ta fi ɗan girma. Murmushi kaɗan Hauwa ta yi don ta san duk duniya babu wanda ke mata wannan abin sai mutum guda. A hankali ta miƙe ta juyo, sai dai tana juyowa ta ga Safa har ta kai bakin ƙofar library ɗin ta fice. Nan take murmushin da ke kan fuskar ta ya ɓace, ta koma ta zauna. Ta kai hannu ta buɗe akwatin ta sama, nan ta ga wani kyakkyawan cake pink colour mai bala'in kyau, ko ni sai da na haɗiye yawu. Daga sama an rubuta "Happy birthday my Hauwa" da chocolate. Hauwa na ganin shi ta ɗaga kai ta kalli Di Jamila ta ce, "Di Jamila, don Allah ki je ki ba Safa haƙuri, wallahi ba laifinta ba ne." Da sauri Di Jamila ta katse ta da cewa, "To laifin wane ne? Dama Mansur ya jima yana faɗa min in rabu da ita, ba mutuniyar kirki ba ce, amma na ƙi yarda da shi." Cikin ɓacin rai Hauwa ta ce, "Ke Di Jamila, kin san abin da kike faɗa kuwa? Shekara 3 yanzu muna tare da Safa, daidai da rana guda ta taɓa faɗa mana wata baƙar magana? Saboda wani sakaran banza can zaki watsa mata ƙasa a ido? Me Safa ba ta yi mana ba? Kar fa ki manta har shopping take ɗaukar mu ta kai mu mu zaɓi kayan da muke so. Sannan ta biya da kuɗinta. Duk wasu buƙatunmu ita take biya mana su, har kuɗin makarantar mu fa ita take biyan su. Ya isa dan Allah Hauwa. Cewa fa tai tana son saurayin da zan aura, bayan kuma ta san muna tare ni da shi. Ke dai wallahi an yi sakara ma, duba ki gani har Abbas, saurayin da ya fi kowanne kyau da kuɗi a cikin university ɗin nan, ya ce yana son Safa, amma ta share shi. Samari nawa cikin university ɗin nan suka ce suna son ta, amma ta ƙi kula su, sai wani sakaran banza can. Da sauri Dija Jamila ta katse ta da cewa, "Hauwa, ki daina ce mishi sakarai." Miƙewa tsaye Hauwa ta yi ta bugi tebul ɗin tsakiyar su da hannunta, har sai da hankalin sauran ɗaliban ya dawo kansu ta ce, "Na faɗa, sakare mara mutunci. Kin san dalilin yi wa Safa wannan ƙazafin da ya yi? Ganin shi ta yi restaurant ɗin da muka je shan ice cream. Ranar nan yana tare da wata 'yar iskar yarinya. Suka shigo restaurant ɗin yana riƙe da ƙugunta. Lokacin da suka yi ido huɗu da Safa sai suka juya da sauri ya bar wajen don kar ki gan shi. Ko jiya abin da ya sa Safa ta dake shi, cewa yana son ta har ya yi ƙoƙarin taɓa ta, shi ne ya sa ta dake shi. Amma da yake ke idonki ya rufe, ba ki ganin komai sai shi. Ko ki tsaya ki tantance mai faɗar gaskiya da ƙarya. Wallahi kin bani kunya Di Jamila. Wallahi idan baki je kin ba Safa haƙuri ba, ki cire ni daga cikin sahun aminanki." Tana gama faɗar hakan ta ɗauki bag ɗinta saka, ta ɗauki akwatin da Safa ta ajiye mata ta bar wajen. Ta fice library ɗin baki ɗaya. Ta bar Di Jamila nan zaune sai faman muzure take yi da ido. Sai da ta ɗauki wajen minti 30 a haka, har sai da ya rage ita kaɗai cikin library ɗin, sannan ta tashi ta ɗauki jakarta jiki ba ƙwari ta fito library ɗin. Sai tunanin kalaman Hauwa take cikin zuciyarta, ta rasa wa za ta kama. Ba ƙarya ta san Safa bata taɓa yin magana da wani saurayi a cikin school ɗin nan ba. Ko gaishe ta suka yi sai dai ta ɗaga musu hannu. Ta ya za a yi ta ce tana son Mansur, mutumin da sai ta saye shi shi da ahalin shi baki ɗaya? Ita sai yanzu ta fara tantama akan abin da Mansur ya faɗa mata. Cikin harabar school ɗin ta fito, ta samu wani benci ƙarƙashin wata bishiya ta zauna ta dafe kanta da hannayenta biyu. Tana haka ta jiyo muryar Mansur yana faɗin, "Kin ji tsoro ne?" A razana ta ɗago kai, a tunaninta shine, sai ta ga Safa tsaye gabanta tana riƙe da waya. Tana shirin magana Safa ta ɗaga mata hannu alamun ta tsaya. Ba musu ta yi shiru tana sauraron recording ɗin maganar da ta yi da Mansur ba tare da ya sani ba. Duk abin da ya faɗa ma Safa sai da Dija Jamila ta ji. Nan take ta ji zuciyarta ta yi mata nauyi. Idanunta suka kawo ruwa. Leɓen tana ƙirma ta buɗe baki tana shirin yin magana. Safa ta juya ta bar mata wajen. Ita dai Jamila ta kasa motsawa jin abin da kunnuwanta suka jiyo mata. San ta kasa yarda. Safa kuma tana barin wajen kai tsaye parking space ta koma ta shiga motarta. Tana shiga Hauwa ta ce, "Ya, kin saka mata taji?" Kallonta Safa ta yi kafin ta ce, "Eh, taji. Kin san kin bani shawara mai kyau. Ko ni da farko na yi tunanin na yi recording maganar da zai yi. Dan na san dole zai zo ya yi min maganar ganin shi da na yi a restaurant." Jinjina kanta Hauwa ta yi kafin ta ce, "Gaskiya kan kina ja." Ta kai ƙarshen tana ‘yar dariya. Hararar ta Safa ta yi kafin ta ce, "Ba ni son wannan maganar taku ta Hausawa." "To na ji, shikenan. Yanzu menene shirin da za mu yi mishi?" Hauwa ta faɗa. Kallon gabanta Safa ta yi kamar mai tunanin wani abu ta ce, "Hauwa, ina ji a jikina akwai wani abu a ƙasa tsakanin Dija Jamila da wannan sakaran, wanda bata faɗa mana ba, ko kuma ta faɗa mana amma bata faɗi gaskiyar dukanta ba." Cike da shakku Hauwa ta ce, "Wani abu kike magana a kai?" "Ban sani ba, amma ya kamata mu tambaye ta. Kin san fa kafin mu dawo Najeriya da zama karatun jarida na fara yi.
Daga kalaman mutum ina iya ganewa in ƙarya yake ko gaskiya. No, really. Hauwa ta faɗa tana zara idanu. Jinjina mata kai Safa ta yi kafin ta ce, "Really. Ke ni fa akwai maganganun da kuka sha yi min. Cikin raina na san da ƙarya ce amma na ƙyale ku." Ta kai ƙarshen tana jiwa ta kalli Hauwa. ‘Yar ƙaramar dariya Hauwa ta yi kafin ta ce, "To sannan ki kin sani kuma kika yi shiru? Ya yi kyau, nan gaba sai na daina yin magana gaban ki." Dan ƙaramin murmushi Safa ta yi kafin ta ce, "Na san ba za ki iya ba, amma kin san wani abu? A duk lokacin da kika ce min tsakaninku da Allah kuke tare da ni, ko so ɗaya ban taɓa jin ƙarya ba ce." Murmushi ita ma Hauwa ta yi kafin ta ce, "An yi sa'a, na ɗauka ita ma ƙarya ce kike ɗauka." Girgiza mata kai Safa ta yi kafin ta ce, "No, wannan ita ce kaɗai kalmar da ke sa zuciyata yin sanyi a kowane lokaci, har na rage rashin yarda da mutane da nake. Shi yasa ba zan so wani abu ya same ku ba ke da Jamila, saboda ku kaɗai ne abokaina na gaskiya." Riƙo hannunta Hauwa ta yi cikin sayan murya ta ce, "Mun gode da irin wannan soyayyar da kika nuna mana. Don Allah, abin da Jamila ta yi miki kar ki riƙe shi a rai." Katse ta Safa ta yi da cewa, "Ni dama ban riƙe ta a rai ba, inda na riƙe ta da ba zan zo school ɗin nan ba, amma kin gani, yanzu tashi mu je wajenta, akwai tambayar da nake son yi mata." Da sauri Hauwa ta rungume tana faɗin, "Allah ya bar mana ke har abada." Ɗan murmushi Safa ta yi ta rungume Hauwa ita ma. Daga ƙarshe suka saki junansu, suka fito motar a tare suka nufi inda Safa ta baro Jamila. Tana nan inda take ko motsi ba ta yi ba, sai faman zara ido take yi hawaye na zubar mata. A hankali Safa da Hauwa suka ƙaraso wajen suna yi mata sallama, amma ko an samu su bata yi ba. A tare Safa da Hauwa suka zauna gefenta, suka saka ta a tsakiya. A hankali Hauwa ta ɗaura hannunta saman shoulder ɗinta ta ce, "Di Jamila, kwantar da hankalinki please. Ki gode wa Allah da kika gane gaskiyar wane ne Mansur tun kafin a yi auren ku." Hauwa na gama faɗar haka Di Jamila ta fashe da kuka kamar wata ƙaramar yarinya. Hawaye na zubo mata bibbiyu. Hauwa na shirin magana Safa ta riga ta cewa, "Di Jamila, ki daina wannan kukan please." Da sauri Di Jamila ta rungume Safa tana faɗin, "Ki yi haƙuri don Allah. Wallahi na yi nadamar yarda da Mansur a rayuwata." Take faɗi cikin kuka. Dan bubbuga bayanta Safa ta yi kafin ta ce, "Please ki daina wannan kukan, ya isa haka." Ta kai ƙarshe tana ɗago kanta, ta sa hannayenta biyu ta shiga goge mata hawayenta. A hankali Di Jamila ta fara rage sautin kukanta ta ce, "Allah ya isa tsakanina da shi, wallahi ba zan iya yafe mishi cin amana ta da ya ba. Na yarda da shi fiye da rayuwata. Ba abin da ban yi ba a kan shi, amma shi ne zai yi min haka?" Ta kai ƙarshen tana raba jikinta da na Safa ta koma ta ɗaura hannayenta biyu a kai. Dafa kafaɗar ta Hauwa ta yi cikin sigar rarrashi ta ce, "Ki yi haƙuri Di Jamila, insha Allah sai ya yi nadamar." Bata ƙarasa maganar ta ba sakamakon hannunta da Safa ta riƙo alamun ta yi shiru. "Di Jamila, faɗa min gaskiya, wannan dirty boy ɗin ya yi miki wani abu?"
Safa ta faɗa tana dafa shoulder ɗinta.
Kallonta Hauwa ta yi tana zara ido, ta ma ta gane inda tambayar Safa ta dosa. Ita kuma Safa da alamun maganganun Di Jamila sun sa ta fara yin wani tunani daban. Suna nan a haka suka jiyo muryar Di Jamila tana faɗin, "Safa, wallahi na yi nadamar mallaka mishi kaina. Ban san abin da ya shige ni ba a lokacin har na yadda." Katse ta Hauwa ta yi da cewa, "Ke Di Jamila, maganar me kike yi haka? Yi magana yadda zan gane," ta faɗa cikin ruɗu. Safa ce ta amsa mata da cewa tana nufin yayi disvirgin ɗinta. I think ma tana da ciki. A 100,000 Hauwa ta miƙe tana faɗi, "What, ciki fa kika ce Safa? Ke Di Jamila, da gaske ne abin da ta faɗa?" Ta kai ƙarshen tana dawo da kallonta kan Di Jamila. Ta kai ƙarshen magana tana dawo da kallonta kan Di Jamila da ta sunkuyar da kai tana kuka ƙasa-ƙasa. Sai da ta ɗan ɗauki lokaci kafin ta jinjina mata kai ba tare da ta ce komai ba. Salati Hauwa dai tana ɗaura hannayenta a saman kai. Ita dai Safa da ido kawai take bin su, dan dama ta hango haka. Cike da takaici Hauwa ke faɗin, "Haba Di Jamila, haba Di Jamila, ta ya za ki yi irin wannan abun? Ina iliminki? Sau biyu kika yi sauka Alƙur'ani fa, ga ta uku kina yi, amma za ki yarda ki aikata zunubi irin wannan?" Da sauri Safa ta katse ta da cewa, "Hauwa, ya isa dan Allah," ta faɗa da ɗan ƙarfi. Komawa Hauwa ta yi ta zauna ta buga tagumi, dafa kafaɗar Di Jamila Safa ta yi cikin sai murya ta ce, "Di Jamila, ban ga laifinki ba. Na san ba a kanki aka fara wannan abun ba. Mata da yawa suna yarda da kalaman ɗa namiji har su mallaka musu abin da ya fi kowane daraja a rayuwarsu. Sai su yi amfani da son da suke musu, su kuma 'yan matan su yi musu duk abin da suke so. Musamman idan da magana aure tsakaninsu. Za ki ga ya amfani da hakan yana miki wasu abubuwa kamar mata da miji. Idan kuma kika ƙi bashi haɗin kai ya ce ai da maganar aure a tsakaninku. Nan gaba kaɗan za ki zama matar shi, ko wani abu ya faru ba matsala. Bayan sun samu abin da suke so har maganar auren janyewa suke. Idan kuma an yi aure ne ba zai taɓa yarda da ke ba, don kullum tunanin shi kin kwanta da maza bayan shi. Di Jamila, kin yi ganganci gaskiya. Yanzu bebin da ke cikin cikin ki ya zaki da shi Idan 'yan gidanku suka san wannan maganar, ya zaki? Da wanne ido zaki kalle su? Ita dai Jamila banda kuka ba abin da take yi. Ta rasa da wanne ido za ta kalli Safa da Hauwa. Wannan abun kunya da me ya kama? Suna a haka Hauwa ta ce, "Yanzu ya za mu yi da wancan ɗan iskan? Mu kai ƙarar shi police station?" Cikin nutsuwa Safa ta ce, "No, ko mun kai ƙarar shi ba abin da zai faru. Ai ita ta kai kanta, ba abin da zai janyo mata sai kunya da ƙananan maganganu." Da sauri Jamila ta katse da cewa, "Ni zubar da shi zan yi," ta faɗa cikin kukan nata. Hannu Safa ta kai ta ɗan buge ta a bayanta ta ce, "Baki da hankali ne? Zunubi biyu kike son yi, ga na ciki ga na zubar da shi. Are you mad? Yanzu ki fara faɗa wa dirty boy ɗin nan naki kina da ciki. Daga baya ma san abun yi." Tana gama faɗar haka ta miƙe ta fara takawa ta bar wajen. Da sauri Hauwa ta miƙe ita ma ta bar wajen. Suka bar Jamila ita kaɗai zaune tana faman kuka. Ɓangaren Safa kuma kai tsaye parking space ta nufa, ta shiga motar ta ta tada ta bar school ɗin.